Harkokin siyasa na ci gaba ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. A yanzu haka dai a iya cewa abubuwa suna ci gaba da kankama, musamman dai ɓangaren da suka shafi jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP. An ji Bishop Hassan Matthew Kukah na cewa zuwa da ya Abeokuta ba je bai domin ya ɗaga hannun Atiku Abubakar cewa a zaɓe shi. Ya ce ya yi haka ne domin sasanci tsakaninsa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa da kuma Olusegun Obasanjo. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan kalamai na Hassan Matthew Kukah? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. An ce sun gana ƙofa a garkame. Ga bayan kafin shi Aminu Bello Masarin ya zo wurin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an ga Sanata Abu Ibrahim tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To ko me suka tattauna a ɓoye? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 182 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta shirya sai da wasu manyan kadarorin ƙasar nan domin ta sami kuɗi. Emefiele ya bayyana haka ne a wajen wani taro da aka yi a ƙasar Indonesia, inda ya ce Najeriya za ta sai da wasu kadarorin ta ne a cikin shekara ta 2018. Gwamnan Babban Bankin da ministocin kasafi da kuɗi suna daga cikin waɗanda suka halarci taron a garin Bali da ke ƙasar Indonesia. Gwamnan ya ce hukumar kula da cefanar da kadarorin gwamnati za ta jagoranci sai da wasu kadarori domin a samu kuɗin da za a aiwatar da ayyukan kasafin shekara ta 2018. Ministan sadarwa Adebayo Shittu ya maka jam'iyyar APC kotu saboda ta hana shi tikitin takarar gwamnan jihar Oyo sakamakon rashin gabatar da takardar yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Adebayo Shittu ya ce ba daidai ba ne jam'iyyar ta ki tantance shi a matsayin ɗan takara saboda baya takardar bautar ƙasa ta NYSC. Ministan dai ya buƙaci kotu ta sanar da jam'iyyar APC cewa gabatar da takardar shaidar yi wa ƙasa hidima babu shi a cikin ƙa'idojin tantance ɗan takara. Shitu ya yi ikirarin cewa an tantance shi kuma hukumomin tsaro sun gudanar da bincike akan sa kafin a naɗa shi minista, inda ya ce rashin takardar shaidar bautar ƙasa bai hana a naɗa shi minista ba. Lauyan Shitu AU Mustapha ya buƙaci kotun ta warware zare da abawa game da abin da dokar ƙasa ta ce akan rashin halartar yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Ƙwararren lauya Femi Falana ya ce dokar hana wasu mutane fita ƙasashen ƙetare da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa bata a cikin tsarin mulkin Najeriya, don haka ya ce haramtacciya ce. A cikin wata makala da ya rubuta, Falana ya ce ba sau ɗaya ko sau biyu ba ya sha jan hankalin shugaba Muhammadu Buhari cewa idan zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa, to ya tabbatar da yana yin abin bisa yadda doka ta tanada. Ya ce dokar mai suna Executive Order 6 a turanci doka ce kawai da za a ce an dawo da irin mulkin karfa-karfa wanda shugaba Muhammadu Buhari ya riƙa yi a zamanin yana soja. Falana ya ce kotun koli ta ce haramun ne a tauye wa ɗan Najeriya 'yancin sa da ke ƙunshi a cikin kundin tsarin mulki sashe na 41, kuma duk ƙasashen Afirka sun yi amanna da wannan daftari na 'yancin ɗan adam da kuma 'yancin su na yin walwala. A ƙarshe ya ce babu wata doka ta musamman da shugaban ƙasa zai iya yi domin ya karya wannan kundin tsarin mulki. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta buɗe shafin bincike akan bidiyon da ke nuna gwamnan jihar Abdullahi Ganduje yana karɓar cin hanci da jaridar Daily Nigerian ta wallafa. Dan majalisa mai wakiltar mazabar Warawa Labaran Madari ya ce majalisar dokokin za ta yi bincike domin sanin sahihancin bidiyon sannan ta ɗauki mataki. Madari ya ce bidiyon ya zubar da kimar gwamnatin jihar Kano, don haka akwai buƙatar 'yan majalisar su ɗauki matakin gaugawa akan lamarin. Shugaban majalisar dokokin jihar Kano Alhassan Rurum ya kafa kwamitin mutane bakwai domin su yi bincike akan lamarin sannan su miƙa wa majalisar rahoton su. 'Yan kwamitin kuwa sun haɗa da Babba Dan Agundi a matsayin shugaba, da Labaran Madari, da Garba Gafasa, da Zubairu Masu, da Ayuba Labaran, da Abubakar Galadima, da Garba Ya Ogwarmai, da kuma Mustapha Amin a matsayin sakatare. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahir Alhaji Bafarawa ya nemi a yi gaugawar cire sunansa daga jerin waɗanda aka haramta wa barin Najeriya saboda zargin satar dukiyar gwamnati a lokacin suna kan mulki. Bafarawa ya ce babu wata kotun da ke bincike a kansa a halin yanzu saboda tuni an wanke shi, yana mai cewa sai da aka yi sama da shekaru 10 ana shari'a da shi a kotu har ta kai ga a ƙarshe an gane baya da laifin komai. Yayin wata zantawa da ya da manema labarai, Bafarawa ya ce shugaba Muhammadu Buhari bai isa ya hana shi fita daga Najeriya da sabon ƙudurin da ya kawo mai lamba 6 da zai haramta wasu barin ƙasar nan ba. Bafarawa ya ci gaba da cewa tun farkon shekara ta 2018 ne alƙalin wata babbar kotu ya wanke shi daga zargin da ke kansa, kuma har gobe babu kayansa da kotu ta karɓe domin ba a same shi da aikata rashin gaskiya a gaban shari'a ba. Jami'ar PDP ta ce ba ta fuskantar matsin lamba bayan tsayar da Peter Obi a matsayin mataimakin Atiku Abubakar a zaɓen shekara ta 2019. Mai magana da yawan shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Ike Ebonyi shaida manema labarai cewa jam'iyyar ba za ta sauya Peter Obi ba. Hakan kuwa ya biyo bayan wani taro da shugaban jam'iyyar PDP da gwamnonin shiyar kudu maso gabashin Najeriya suka yi, inda suka ce babu wanda ya tuntube su gabanin fitar da sunan Peter Obi. Mr. Ike ya ce abin da gwamnonin suka faɗi ba zai sa jam'iyyar PDP ta sauya zaɓin da ta yi ba.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa a hoton da suka shafi siyasa na ci gaba ɗaukar hankalin 'yan Najeriya, musamman ganin yadda zaɓukan shekara ta 2019 ke daɗa karatowa, na shugaban ƙasa da kuma gwamnoni da sanatoci da kuma 'yan majalisar dokoki na jiha da kuma 'yan majalisar wakilai. A yanzu haka 'yan siyasa na ci gaba da neman jama'a daga bangarori da dama kan yadda za a yi su zaɓe su a shekaru masu zuwa idan Allah ya kai mu. An ji Hassan Matthew Kukah, malamin addinin Kiristan nan, ya ce shi fa ba wai ya ɗaga hannun tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan jam'iyyar PDP nan, Alhaji Atiku Abubakar, bane a matsayin zaɓe shi a shekara ta 2019. Ya ce ya yi haka ne kawai bisa sasanci tsakaninsa da tsohon shugabansa, wato Olusegun Obasanjo. Ya ce ya isa jihar Abeokuta ne bisa irin wannan aiki da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so, a don haka dole ne su yi wannan aikin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya ce a wannan sasanta mutum biyu abubuwa ne da Allah ke bukata, a don haka shi yasa ya hakan. Waɗannan kalamai suna zuwa ne a daidai lokacin da shi Matthew Hassan Kukan ke cewa lallai ne 'yan Najeriya su fahimci cewa abin da ya shafi maganar goyon bayan wani daban, abin da ya shafi maganar sasanci daban. To ko yaya 'yan Najeriya za su kalli kalaman waɗannan na Bishop Matthew Hassan Kukah? Abin da 'yan Najeriya za a jira a gani kenan daga bakin su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya gana da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ƙofa a garkame. An ce kafin zuwan gwamnan jihar Katsina sun gana da Sanata Abu Ibrahim, shi ma ƙofa a garkame, kuma sun tattauna kan waɗansu batutuwa. To ko menene ya kawo Aminu Bello Masarin zuwa fadar shugaban ƙasa kan wannan batu? Za mu jira mu gani, domin 'yan Najeriya za su saurara su ga cewa wannan tattaunawar komai ta fito baki ɗaya. Za mu ji abin da za a yi a nan gaba. Akan batun da ya shafi maganar takunkumin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya akan waɗansu 'yan Najeriya da za a hana su fita waje bisa zargin su da ake na kamiyamiya da kuma cin hanci da rashawa. 'Yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan wannan a dama da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da ita a kundin tsarin mulki. Akan haka ne muka tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, Barista Elizabeth Abubakar, domin ya warware da adadin ababa kan wannan doka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa takunkumi da waɗansu kashi na farko na 'yan Najeriya da ba a dasa fita waje ba, suna nan a cikin gida, da kuma irin abubuwan da za su biyo baya baki ɗaya.
Shugaban kasa dama a doka yana da daman ya yi executive order. A shugabannin Najeriya ba shi ya fara ba. Shehu Shagari ya yi executive order, Obasanjo ya yi executive order, Goodluck Jonathan ya yi executive order. Kuma duka dai sun samu ƙarfin su ne daga kundin tsarin kasa. Don haka a cikin orders da ya yi, shine order na biyu da zamansa shugaban kasa. Wannan executive order ya yi ne ya ƙarfafa harkan yaƙi da rashawa da kuma cin hanci a Najeriya da kuma safarar kuɗaɗen Najeriya zuwa ƙasar waje. Ya yi wannan executive order ne a watan 6. To amma lokacin da ya sa hannu akan executive order, in baka manta ba, an je kotu. Akwai wani Cinyere da ya yi karan shugaban kasan da kuma Attorney General na Najeriya cewa kada a bar executive order a ganta saboda ta saba maka. Amma wancan satin sai Allah ya sa aka kawo ƙarshen takaddama, har kuma kotu ta ce lallai yana da daman ya yi, kuma ta ƙarfafa shi a kai. Amma waɗannan mutane da ake ta yawo da sunayensu su 50 akan cewar an sa sunansu a jikin executive order ɗin, cewar kuma shugaban ƙasa ya ba da sanarwa akan kada su bar ƙasan. Ban sani ba ko kana da sanin cewar fadar shugaban ƙasa ta ce ba haka bane.
Kwarai kuwa, an ji shi Garba Shehu ya fito yana nesan tafa da shugaban ƙasa da wayannan sunaye da wasu kafafen yaɗa labarai suka fidda.
Fadar shugaban ƙasa ta ce ba ruwanta da wannan, ita bata jera waɗannan sunayen na cewar kada su fita waje ba, sai dai abin da kotu ta yi, tunda suna fuskantar shari'u daban-daban a gaban kotuna. Mutumin da zai tafi ƙasar waje, tunda yana da shari'a a gaban kotu, dole daman ya yi tafiya zai ta'allaka ne ga abin da alkalin ya gani, ba ga executive order ba. So amma abin da aka gano shine siyasa ce aka yi don a bata sunan fadar shugaban kasa cewar ta yi wannan abin saboda ta ƙara musgunawa ma mutane. Amma alhamdulillah, Shehu ya tabbatar da ƙarfin kotu akan cewar duk mutumin da yake fuskantar shari'a, tun da yana beli, kotu ce take da daman dama ta bashi daman ya bar kasan, ko da jinya ne ko wani abin da yake son ya yi. Amma ba ta ba doka ta tabbatar, kuma kotuna sun tabbatar da cewa lallai wannan executive order shugaban kasa yana da daman yi.
Tambayan da wasu 'yan Najeriya suke yi shine, su wayannan mutane yanzu haka da ba a fito an bayyana sunayensu ba. Misali, yanzu haka wani daga cikinsu zai tafi jinya wata ƙasa, yanzu haka ba zai samu damar fita ba kenan, sakamakon yana ɗaya daga cikin wayanda ake cewa kada a bar su fita.
A'a, ka san executive order din yayi ne dama ya ƙarfafa kaddarori da ke hannun hukumomin bincike na waɗanda suka yi laifuka. Dama ya riga ya tabbata cewar yawancin su shari'unsu na kotuna. Kai, dukansu ma shari'unsu na kotuna. Iyaka suna beli ne. Abinda executive order ya yi ƙoƙarin ya yi shine kada su sai da waɗannan Kayayyaki da hukumomin bincike suka kama, kuma kada su yi wani abu da kayayyakin, ko ta hanyar kyauta ko sayarwa ko yin wani abu da shi da zai tampering da wannan bincike da ake na wanda aka shigar da kararrakin su gaban kotu. Kaga kenan abin da ya sa ma fadar shugaban kasa ta yi musun cewar ta jera sunaye, saboda tunda shari'un su na kotuna kuma kotuna ta ba da belin su, duk mutumin da zai yi tafiya dama zai yi tafiya ne da izinin kotu. Tunda an ba da belin ka, aka ce shari'an ka za a yi ranar 24 misali ga watan 10, sai ka ce kana son ka tafi Dubai, amma tafiyan ka ranar 22 ne, kuma ba za ka dawo ba sai bayan sati ɗaya. Kaga ya saba ma ranar shari'an ka. To maimakon ka tafi din ba tare da ka nemi izini ba, alkali za ka nemi izini wajen shi, ba shugaban kasa ba. In alkali ya gamsu sai ka tafi, tunda shari'ar ka dama tana gaban shi. So dukkan abin da executive order din yake son yayi, yana son ya ƙarfafa ma jami'an tsaro ne kawai da bincike cewar mutanen da aka kakkama kayayyakin su kada a bar su su yi safaran kuɗi, kuma kaddarorin su da aka kama ɗin nan, ko a gida ko a waje, kada a bar su su sayar. Dalili kenan da aka yi wannan executive order.
Barista El Zubair Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, ke karin haske kan waccan dama da shugaban samun damar yake da ita a kundin tsarin mulki na sanya takunkumi ga waɗansu 'yan Najeriya da ba a su fice zuwa waje ba, bisa zargin su da ake da yaƙi da cin hanci, bisa zargin su da ake da cin hanci rashawa a Najeriya. Har ila yau, Barista Muhammad Ibrahim Zaria shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan doka da aka sanya da kuma takunkumin da aka sanya ma waɗansu, duk da yake fadar shugaban ƙasa bata fito fili ta faɗi sunayen waɗanda aka riga aka sanya ma waɗannan takunkumin ba, kuma an ce wannan shine jadawali na farko da za a fara fitar da waɗannan sunaye ɗin.
Duk wannan executive order ɗin ai ya deriving daga existing law ne. Da mai zubawa zai zo ne reinforcing din a dan cutting up wasu muhimman abubuwa da kan zo ya yi ma abu tarnaƙi. Saboda haka ita kuma executive order ɗin nan, in ka duba section 3 na executive order ɗin nan, ai ya ba da dama duk wanda aka yi mishi wani abu da ba daidai ba, sai wannan issue na fundamental human rights din shi as enshrined in the constitution, like section 36 of section 4 of the constitution. Ba wai an curtailing, an infringing din rights ne kawai gaba ɗaya ba. Wannan duk zai ba shi dama ya je ya enforcing din right din shi waya inda ya ga cewar an taka mai yancin shi a matsayin shi na dan adam, na dan ƙasa. Amma ka san idan an je kotu akan ce an withdraw din passport din ko mutum ya iya deposit din passport din shi saboda gudun tserewa. Dalilin da wannan doka kenan kawai ke ƙoƙari ya ƙara karfafawa a kai. Kuma shi ma kan shugaban kasa ba zai wannan abun daga fadan shi. Attorney general na kasa shi za ba shi dama ya apply for travel ban through the court.
Kenan ita fadar shugaban kasa tana da ƙarfi da za ta iya hana wa'annan mutane rawan gaban hantsi sakamakon ƙarfi da take da shi na wannan executive order number 6. Wasu ya iya cewa to yanzu wa'annan mutanen, misali wani daga cikinsu yana jinya a ƙasashen ƙetare, sakamakon wannan ƙarfi da fadar shugaban kasa ta samu gaban kotun nan, wa'annan mutanen ba za su iya fita ko ina ba kenan?
Ita kanta fadar shugaban kasa, idan har za ta yi amfani da wannan order na hana wasu fita ƙasar waje, idan har ana da reasonable suspicious cewa akwai abin da ake zargin sa a kai, ba za ta yi ne daga fadar ta ba. Still attorney general ne, shugaban lauyoyi, ministan shari'a, shi ne zai je kotu. Still sai to har ta kotu ne za a samu wannan travel ban din da aka ci. Ba kawai shugaban kasa zai barka da safe ne kawai ce na hana ka fita ba, haka ba.
Wato kotu ce za ta hana su fita kenan.
Ita gwamnati za ta nemi request. Gwamnati idan tana da wani zargi mai ƙarfi da take da shi akan wannan, dole sai ta je ƙarƙashin kotu. Ita kuma kotu, abin da aka gamsar da ita shine zai sa ta ba da wani oda na hana wani fita waje.
Akwai kungiyoyi masu rajin kare haƙƙin bil'adam sun fito suna yekuwa akan cewa wannan take haƙƙin bil'adam ne. Wasu ka iya cewa to akwai inda aka take ma ɗan adam haƙƙinsa a wannan al'amari?
Abin da nake so ka lura da shi shine, in ka duba sashi na uku na shi executive order ɗin number 6, ya tabbatar da ya jaddada maganan yanci na ɗan adam a ciki. Sa'ilin nan ba kuma an gargaɗe sashi na abin da ya magana na sashi na ɗan adam ne a ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya ba. Duk wanda ake zargi da shi yana da right to fair hearing, kuma duk abin da aka yi mashi ba daidai ba. Shi su wannan ƙungiyoyi suna riga malam masallaci. Ba inda wannan executive order ya sassabe yancin ɗan adam wanda kake enjoying ɗin shi a ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya 1999. Shi ma ya enforce ma a cikin wannan executive order ɗin. Komai za a bi ta hanyar kotu. Wani abu ne wanda yake sabo ne a wajen jama'a, kuma suna ganin kamar in aka yi haka wasu mutane za su ga duk wannan ife-ifen banza ne kawai. Idan dai ana da ƙarfan zargi a kan mutum, kuma zargin nan ya running a kan biliyoyin kuɗi na Najeriya da dukiya da aka saki a ƙasa, ba wani abin da zai hana a ce ana da abin da Kamar yadda EFCC kan kai mutane kotu ne kawai. Sun kai kotu, akan ce mutum ya aje, an ba da belin shi ko an tsare shi, an ce za a ba da belin shi, sai ya kawo passport din shi ba. Yanzu cases na EFCC da yawa akwai wanda duk passport ɗinsu na hannun kotu. Kaga shi ma kamar an yi travel ban ne a kanka. Su Olisa Metuh, su Sambo Dasuki, su wani duk passport ɗinsu na hannun.
Barista Muhammad Ibrahim Zaria kenan ke tofa albarkacin bakinsa tare da faɗin yadda shari'a ta aji da kuma kundin tsarin mulki kan wannan takunkumin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya waɗansu 'yan Najeriya wanda ake zargin su da cin hanci da rashawa don rashin fita waje ƙasa domin tabbatar da cewa an kammala dukkan wani zargi da ake musu da kuma ƙararrakin da ke gaban kotu a halin yanzu. Shi kuwa ɗan jam'iyyar PDP nan Faruk Ahmad Gusau ya tofa albarkacin bakinsa ne kan batun da ya shafi maganar gwamnonin na kudu maso gabashin ƙasar nan da suka ce su ba a tuntuɓe su ba kafin a zaɓi tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi a matsayin wanda zai zama mataimakin shugaban ƙasa ga Atiku Abubakar abokin tafiyarsa. Ya faɗi irin yadda yake faruwa da kuma irin dalilan da ya sa shi Atiku Abubakar ya ɗauki Peter Obi.
Duk wanda zai takarar shugaban kasa ya zama na an hidda shi a firamare, shi ke da inganci da cewa yana son ya aiki wani saboda daidaituwa da kuma sanin tattalin arziki ne. Mutumin da ya yi banki kuma ya yi gwamna shekara 8 a Anambra State. Kaga duk an ga kamun luddin shi game da yadda ya tattalin arziki da kuma biyayya da ya yi har ya kafa gwamnatin jihar Anambra, har bisa ga yanzu amfanin da ya bari shi ne ake ci a jihar Anambra. Kuma Atiku Abubakar shi ke da hurumin da ko kuma shi ke da dama na cewa yana son ya ɗauki wani don ya aiki tare da shi. Kaji dalilin da ya sa sai da wanda ya san sashen kuɗi.
Kenan ku 'ya'yan jam'iyyar PDP kun gamsu kenan da aka ɗauko wanda zai wa Atikun mataimaki ya fito daga shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan kenan?
Amma aminta, tunda mu muka ba shi ƙuri'a cewa mun yarda da Atiku ya zan ɗan takarar shugaban ƙasa. To don haka shi kuma ya aminta da shi. Kaga ma aminta ya fi ka wakiltar mu, ko shi ne ko wanda zai zama wakilin mu a gare shi. Kaga wannan shi hakkin shi ne.
Wani hanzari ba gudu ba, gwamnonin shiyan kudu maso gabashin ƙasar nan, yankin da shi Peter Obi ya fito, sun fito sun ce ba da yawunsu aka tsaye da Peter Obi a matsayin wanda zai wa Atiku mataimakin shugaban ƙasa ba a zaɓen 2019. Ba ku ganin cewa wannan zai zame muku cikas ko ce ƙalubale?
Ai ba da yawun su Atiku ya zan takarar shugaban ƙasa ba. Don jihohin ƙasar Iyamurai gaba ɗaya, jiha biyar da aka gare su, jiha uku gare mu na jam'iyyar, a zaɓen delegate an tabbatar cewa daga yankin Ibo babu ƙuri'ar da ya samu ta illa shi Peter Obi daga Anambra da sauran wasu ƙuri'oyi ya samu ya to da haka kai baka sa mutum ya zan ya ci zaɓe firamare ba, kuma kaka cewa sai ya samu da baka shawara kuma ka yi abin ya illa dai su yi haƙuri da abin da Allah ya yanko na wannan kariya.
Abinda wasu za su iya cewa, ya za a ya ce wanda za ku ɗauka a matsayin mataimakin shugaban ƙasa zai fito daga yankin gwamnoni masu ci, ba za a tuntuɓe su ba tukuna a ji me wani irin shawara za su ba da, har ma ku samu ƙarfin gwiwa kuna cewa ai ba ma sai an tuntuɓe su ba?
A'a, ai ba magana wai tuntuɓa ba, ai su da su ba su jewa mashi ƙuri'a ba a zaman shi ya ci firamare. Shi yana da haƙƙin da ya ga wanda ya ba shi goyon baya cewa ya ɗauko shi don ya taimaka masa. Ai su galibi wasu daga cikin su ba su zaɓi yanzu ɗan takara ba, suna ɗan takarar sun ka zaɓa daban. Haka ni ma baka san wanda na zaɓa, haka dole a yi da haka shi yana ganin ya dace gare shi ya zaɓi wanda ya yi jin hankalin shi ya kwanta ya yi shugabancin ƙasar nan.
Zai cewa ba ku ganin irin wayannan ababe haka da kuke rainawa ƙaramin magana ya zo ta zama babba?
A to ai yanzu su Inyamurai an taɓa yin abu ba su yi ƙorafi ba. Aikin Inyamurai kafatan gaba ɗaya in ma ba su kai ba su iya bayarwa. A haitan musu bayan dan yanzu aka su aka ce su bayar. Mutane ne waɗanda ba su yarda da kansu ba. Kamata ya yi su haɗa kansu su ba da mutum guda, to ba su iyawa. In an ce yau mutum guda ya hito daga cikin su su ba da.
Wasu za su iya cewa kenan har zuwa yanzu dai da sauran rina a kaba kenan a jam'iyyar PDP.
To ai bai yiwa kai ko jam'iyya a kai 100%. Sai an ka ce 100%, sai dai a samu fasantar ɗin da aka iya cin jarabawa. A ce mutum ya samu kashi 65 ko 70 ko 55, kada ya faɗi jarabawa. Bai wa ka samu 100% cikin tafiya ga siyasa. Dole wasu su ta ƙorafi. Amma ka sani wasu ba su iya barin jam'iyyar PDP saboda wannan muhawara. Wannan muhawara dole su je su kare jiha su, kuma dole su zo su kare jam'iyyar su. Wannan abu ne da ya zama abin nan. Yanzu rudanin da ke cikin APC ma akwai cikin PDP. Ai wannan wani labari na cewa an ɗauki mataimakin shugaban ƙasa. Ai ba mataimakin za a biyo, in baka yarda da shi to ka yarda da shi, in baka yarda da shi ka yarda da Obi. Haka abun yake. Zai wasu a ce a samu percentage 100% duk ana goyon bayan abin da aka yi na tsaye da ɗan takara. Bai yawa.
Faruk Ahmad Gusau kenan, dan jam'iyyar PDP, ke tofa albarkacin bakinsa kan dalilan da ya sa Atiku Abubakar ya ɗauki Peter Obi da kuma irin abubuwan da aka ji gwamnonin yankin ke faɗi kan zaɓar da aka yi Peter Obin. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Gwamnonin jam'iyyar PDP na shiyar kudu maso gabashin Najeriya sun ce babu wanda ya tuntuɓe su gabanin fitar da Mr. Peter Obi a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2019. Da wannan ne 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Alhaji Yaro Bulbula cewa ya ku mara wa Buhari baya kawai, saboda mu ma nan gaba ma mara muku baya. Sako daga Alhaji Yaro Bulbula Jos. Isiyaku Musa Garwa shi kuma cewa ya tunda an riga an siya da kuɗi, to wace shawara kuke so a yi tunda magana kuɗi ce? A ra'ayin Ishaku Musa Garwa kenan. Shi ko Muhammad Tela cewa ai ba sai an tuntuɓa kowa da kowa ba, abu ne na manyan jam'iyya, mu namu addu'a ce, da fatan Allah ya ba mu nasara. Shi ko Lawan Ashiri yan doma shigowa da ajiyar zuciya ya fara ce sai ci gaba da cewa wannan matsalan mu dai ba ruwanmu, walau a tuntuɓe ku ko kada a tuntuɓe su, can ga su gada wai da zo mu ya ji kiɗan mafarauta. Mu dai fatan mu Allah ya ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasara a zaɓen 2019 in Allah ya yarda. A ra'ayin Lawan Ashiru yan doma. Shi ko Mu'azu Shu'aibu shigowa da cewa kira ga gwamnonin kudu su yi haƙuri akan haka, tunda an riga an ɗauki matsaya, su yi masa uzuri a ci zaɓe, in aka ci zaɓe kana sai a bama kowa aikinsa. Sako daga Mu'azu Oyojos, Najeriya kenan. Alhaji Abbas Baffa Chalidi cewa ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Alhaji Abbas Baffa Chalidi, wannan kurmin bakin naka. Shi ko Faruk Umar dan mama cewa ku dai ake ji, mu dai yanzu mun riga mun marawa Baba Buhari baya, shine namu dan takarar of APC Progressive. Aminu Saminu Gabson shi kuma cewa ku yi ku gama, sai Baba Buhari in Allah ya yarda. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku kan salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a kowane irin madafun iko. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Jinau. Aishu Sani Bazanga, jamuji.
Malam Tanau ya ce in ba rami, me ya kawo maganar rami? Anya shin da gaske ake maganar wai an hana ko kuma za a kame ko za a tsare? Ba a yarda a ci gaba da cin rashawa da hanci. Wani ma an ce haƙwaƙwalwan in ya samu sai ya lashe. To duk za a zargo su, in aka kai za a doɗe. To shine Malam Tanau ya ce mun ji yanzu kallo ya koma sama. Jihar nan na maciya gurasa, mai rubutu da jambiro an sargafe shi don wasu sun nuna nashi, an gano wai ya amshi maƙudai ya cunkusa a ramin nan na tela. Ya subhanallah, wasu ma sun fahimta don wasu sun kalle shi. To sai dai akasari a wani ɓangaren in ka duba, wasu sun ce wallahi ƙarya ne, kai sun ma nuna ai al'amari ne kurin na munawunci, an shirya ne dan a ɓata, a ga an cunkusa mashi ko kuma a jefa shi cikin masifa. To koma dai menene, Malam Tunau ya ce shin ina dalili, ya aka yi har wannan abin ya taso? Domin an tabbatar da wannan kalmar guda ɗaya ce, in babu rami me ya kawo maganar rami? Shin baka yi ba, ina dalili? Kuma in ka aikata, menene dalilin? To don haka a je a zauna kuma a duba a natsu cikin basira. Kun ga dai al'amarin nan, to ƙaryar ta ishe mu, mu dai mun gane wannan. Wani lokaci sai a duba sai a ce ai su o'o su an daina nasu, an shafe nasu, an batar da nasu don saboda kurin wani ɗan dalili. Amma da ka canja taku sai ka ji an ce a je a kama, ai ka ci rashawa da hanci. To shine Malam Tunau ya ce wai yanzu wanne za a ɗauka, i ko a'a? Anya da gaske ne za a hana cin rashawa da hancin? Tunda dai waɗansu suna buƙatar su ma su samu, kuma sun yarda in su za su kwashe ai ba rashawa ba ne, kuma bare a tauna hancin. Amma 'yan waɗansu ne, to nasu shine za a nuna ai sun yi kuskure, kuma za a kama a garkame a kai su hannun kuliya, tandan tandan tandan, in ji mutanen can. To ga wani nan dai an bar shi cikin wani yanayi na rashin tabbas, i ko a'a. Kuma za a zauna a natsu a hankali ne har a gane gaskiya inda al'amuran suka fito don a tabbatar ko gaskiya ne, in kuma ƙarya ne ya za a ƙa. To Malam Tanau ya ce amsar ta rage gurinku.
Wasikar Malam Tanau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku ta hanyar Shafinmu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya. Za ku iya turo waɗannan saƙonnin ne a shafin namu, kuma suna nan mun jibgi a gare ku, amma ya kasance wato ma'ana saƙonni ne na siyasa. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka wuce a baya, suna nan a shafin YouTube, suna nan a jibge a gare ku. Da zaran kun danna Turbar Demokuraɗiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.